Uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, ta halarci wani muhimmin taro kan sha'anin tsaro da uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Mrs. Sanata Oluremi Tinubu, ta shirya a fadar gwamnatin tarayya Bila da ke Abuja. Taron na wayar da kan matan gwamnonin Najeriya, mata masu muƙamin gwamnati, zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da sauran matan shugabanni. Taron na yini 3 wanda aka shirya kuma ya gudana a ɗakin taro na Conference Hall da ke Bila ƙarƙashin jagorancin uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Mrs. Oluremi Tinubu. Shi dai wannan taro an shirya sa ne domin ƙara wayar musu da kai akan harkar tsaro da yadda za su tafiyar da sha'anin tsaro a duk inda suka samu kawunansu da ma sauran al'ummar Najeriya baki ɗaya. Yayin gudanar da taron, uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Mrs. Sanata Oluremi Tinubu, ita ce ta gabatar da jawabin maraba ga dukkan mahalarta taron, yayin da sauran shugabannin hukumomin tsaro suka gabatar da jawabai akan sha'anin tsaron, wanda suka hada da shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa, shugaban hukumar fasakauri ta ƙasa, shugaban hukumar fararen kaya ta ƙasa da dai sauran hukumomin tsaro. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Ibrahim Nasiru Faskari, Mobile Media.